Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ina so in yi tambaye game da matasanmu 'yan Niger wani masu gurin fita waje neman rufin asiri, ko in ce masu gurin fita neman kuɗi, ko kuma in san masu gurin fita cirani. Mu dai kowa dai ya sani, ita dai duniya babu wani mutum da ya isa ya hana wani mutum ya tafi wata ƙasa neman arziki, domin duniya gaba ɗaya tun asalinta a haka ta kahu, a haka kuma take. Yadda ka zo kake tunanin ka takura wa wasu bayan Allah saboda sun je wata ƙasa, haka za ka yi ka ƙare ka tafi ka bari, kuma baka isa ka hana ba, kuma dole wannan abu madin ila yawmut tanadi ba zai ƙare ba. Haka duniya ta kafu asali, ba wanda yake da wuri nashi na kanshi a duniya. Kowa inda ya yi masu ne ya samu hanya ya je can ya rayu ya zama ɗan can. Duka da haka duniya ta haɗu, al'umma gaba ɗaya babu wanda ya zai ce ni asali na a nan nake, iyayena da kakannin kakannuna, kowa zuwa ya yi wurin. Za ka ga wata ƙabilar daga wata ƙabila, ƙabayil da dama, wasu suna ƙarshen duniya na gabas, wasu kuma suna ƙarshen duniya na yamma, kuma ƙabila ɗaya ce. Duka gudun hijira ne da kuma neman arziki da kuma neman ilimi. Wannan daga nan ya tashi yayi nan, wannan daga nan ya tashi yayi nan, babu wanda ka sabawa ba kowa laifi ba, kuma ba wanda isa ya hana wannan. Duk iya ƙoƙarin shi ya kama, ya kashe, ya yanka, ba zai taɓa rufe wani abu da ake kiran shi ba, ko dai hijira ko kuma cirani, ba wanda ya sai hana shi. Kuma babu wata ƙasa a duniya da 'yan ƙasarta ba sa fita su je wata ƙasa neman arziki. Kowace ƙasa a duniya, kowace ƙasa, Amerika ce tana da 'yan ƙasarta da suke fita su tafi wata ƙasa neman arziki. Babu ƙasa a duniya, kowace ƙasa ce akwai al'ummata ta fita ta tafi wata ƙasa neman arziki. Walakin yakhtalif wujuhin tafiya, shine kawai saɓani, kowa da irin fitar da ya yi, amma dai duka dai abin iri ɗaya ne. Kowa dai nema ne yake ya je gida ya gina ƙasarsa. To da nan nake kiran 'yan uwana matasa namu na Nijar, lokaci yayi mu kula, mu gane, mu waye. Ƙauyanci da jahilci lokaci yayi mu ɗauko shi, mu kama shi da hannunmu, mu yanka shi, mu bi dokoki na zuwa kowace ƙasa domin mu zauna lafiya. Kowace ƙasa tana da 'yan gudun hijira, kowace ƙasa tana da 'yan taburaɗarta irin nau'i irin nata. Don Turawa sun fi mu 'yan taburaɗa masu zuwa ƙasashe suna nemo arziki suna aika ƙasarsu, bal ma za su iya hallaka ƙasarka su kashe ta, su kwashe arzikinka su kai ƙasarsu. Duk wannan abin da ake yi, kowace ƙasa da kwai irin target ɗin da take bin salsala don ta yi gudun hijirarta ko kuma 'yanci rananta, irin siffar da suke yi. Kenan lokaci ya ma mu gane wata siffa ya kamata mu yi wurin cirani. Shine kawai bambanci, ba wani abu ba. Mu ba mu san doka ba, balma ba ma son bin dokoki. Lokaci a 'yan uwana 'yan Nijar, duk ƙasar da za ka tafi, ka yi iya ƙoƙarinka ka nemi sanin menene ƙasar nan, me take, me in ka je me ya kamata ka yi. A'a, ka yi ƙoƙarinka, iya ƙoƙarinka, ba don komai ba, don kada ciranin ka yi tsayi da yawa. Aksarin abin da ya kawo mana matsaloli, rashin bin dokoki. Wallahi wani lokaci da za ka shiga ƙasa da ƙa'ida da doka, maimakon ka je ka shekara 5, 10, 15, 20, balma haka masara kanka ƙasar nan ƙasar ka ce, wallahi tallahi a shekara 2, 3 ka samu arzikin da zaka dawo ƙasar ka, ka zama mutum cikakke kamili da jarinka da komi da gidan da zaka rayu da kai da iyalinka. Amma saboda ganganci da muke yi wajen fita ba kan ƙa'idodi ba, ya kawo mana matsaloli da yawa. Yanzu zan ba ku misali ɗan ƙarami. Ni ina cikin Saudi Arabia. A yau idan mutum zai zo Saudi Arabia, in yana so sai bashi hanyar da zai zo kuma ya zauna lafiya, kuma ya nemi arziki, kuma ya arzikin. Amma ba lallai ya yarda da haka ba.
Saudiya dai ba a zauwa ta hanya wata ɓarauniyar hanya, hanya ɗaya ke zauwa. Duk wanda ya zo ya zauna nan, in ma ya zo haji ya makale, in ma ya zo umara ya ɓoye bai koma ba. Duka wannan ba hujja ba ce ba, rubabbiyar hujja ce, saboda zamani ya riga ya canza. Zamani ya canza. A yau in ka zo baka da takardar zama a ƙasar Saudi Arabia, wallahi kana cikin matsala wadda babu irinta. Kuma in kai har ma namiji ne, na iya ce maka wallahi ka ɗauki rayuwarka ka saka ta cikin haɗari, domin da wahala ka ci riba zaman naka. Amma yau in kai matashi ne, a yau za ka taho ƙasar wannan, zan tsara maka hanya in ce eh, ya kamata ka zo. Kuma in ka zo za ka ruwa kanka asiri, bal ko da baka da kuɗin da za ka zo, har inda wanda zai baka bashi ka zo, za ka iya biyan shi a khilalin shekara ɗaya har ka fara neman arziki. Kuma duk inda ka shekara ɗaya, biyu, uku, in dai niyyarka ka samu jari, ka samu gidan da zaka zauna, wallahi zaka gina kanka gida, kuma zaka samu jarin da zaka koma gida da mutuncinka, darajarka da kimarka. Amma sharaɗi, ka shigo akan ka'ida kawai. Kuma in ka zo ƙasar ka yi aiki akan doka, babu abin da zai same ka, bar ma kana da kima ka daraja ka, ba wanda zai wulaƙanta ka. Kuma ba za ka taɓa gaba na bi ka da gudu ba, wanda zai bi ka da gudu. Kuma aksarin abin akwai ɓatan basira ciki. Masu zawa ta hanyar umara a halin da ake ciki a yanzu, kusan bambancin su kaɗan ne a wajen biyan kuɗi da wanda zai zo da takarda ta izinin ya zo ya yi aiki, ba takarda ta izinin zama ba. Babu wata takarda ta izinin zama, sunan takarda ta izinin ka je ka yi aiki, an sama hama ka je ka yi. Maganan wai ka yi gudun hijira ka zo ka zauna, ba san wannan ba, ba su da wannan barnamaj ɗin, ba su da wannan tsarin a nan inda muke. Amma in ka bi wannan hanyoyin, za ka zo ka zauna lafiya lau da ƙimarka da mutuncinka, darajarka, ba wanda zai wulaƙanta ka. Aksarin abin da ke kawo wulaƙanci, zawwa ba kan ƙa'ida ba, zama ba kan ƙa'ida ba, aiki ba kan ƙa'ida ba, wannan shine matsaloli. Da wannan nake kira matasanmu, lokaci yayi mu waye, mu gane duk ƙasar da ka ba kan ƙa'ida ba, bal ƙasar ka Nijar, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare aka kai inda ake so a kai, ƙasar ka ba wanda zai zo ya zauna sai akan ƙa'ida. Yadda kake gani ana kama ka a wata ƙasa, haka zalika a cikin ƙasar ka za ka gwamnatin ka tana bin mutanen da suka zauna ba kan ƙa'ida tana kama su. Hakan za a yi kuma hakan zai kasance ko ka ƙi ko ka so. To tunda ƙasar ka za ta aikata haka, kuma ƙasar ka ta jaraba ta gwada lalle za ta yi haka ɗin, lalle ƙasar ka tana son ta tsaida dokoki irin na ƙasa da ƙasa, to kai ko me zai hana ka bi doka? Dan uwana, da wannan nake kiran matasa, ya kamata duk inda za ka fita ka bar ƙasar ka, to ka yi ƙoƙari. Kowace ƙasa tana da dokokin da ya kamata ka bi ka samu izinin tafiya. Me ake cewa izinin tafiya? Farko dai ka je ƙasar ka kai passport na ƙasar ka ta kowane hali, daruri ne wannan. Daga nan kuma ka nemi fursa ta aiki ta ƙasar da kake so ka je, ka bi dokokinsu ka gani nawa ya kamata ka tara. Wallahi ka yi ƙoƙari a ƙasar ka ka tara abin da za ka tara wanda zai ishe ka ka sayi biza ta aiki ka tafi duk ƙasar da za ka tafi. Ya fi kwanciyar hankali, ya fi arziki, kuma zai fi kawo maka gudunmawar gurin da kake so ka cika shi. Na biyu, ƙasashen waje a yau tsarin da mu muke bi ba sa san shi. Kai ɗan cirani ne, zawa kai neman arziki, ka zo ka auri mace ɗaya, ka auri mace biyu, ka auri mace uku, bal ma wani ya auri huɗu. Wannan ka kanka matsala da kanka. Akwai wahala ciraninka ya zama akwai riba a cikin shi, akwai wahala ciraninka ya najiha. Mu gaya wa kanmu gaskiya, wa'innan abubuwan su ne abin da su ƙasashen ba sa so. Har ma suna da nazari. Yanzu irin Libya, tunani suke yi in sun ƙyale al'umma, rubama ƙasar za a ƙwace musu. Abin da suke tsoro kenan. Na'am, Balarabe yana da mace ɗaya, ɗan shi biyu, wani ɗan shi uku, kai kuma ka zo baƙo kana ɗa 10, kana ɗa 20, kana ɗa 15. Tunaninsa gobe za a waye gari ɗansa zai waye gari bai da ƙasa, kai kai ne mai ƙasa. In tafiya ta yi tafiya, wannan shine nazariyansu, abin da suke dubawa. Ya kamata Mu ma mu yau kanmu qiyamul layl a wannan gabar, bizzat matasa. Duk wanda ya zo neman kuɗi, misali kamar Saudi Arabia a yanzu, matashi ya ce zai yi aure, to ya sani ya buɗe kanshi wani aiki mai wahala, domin gaskiyar magana su ba sa buƙatar haka. Wannan shine asasin, ba za su fito a fili su gaya maka, balma suna faɗa a bayyane. Mu ne ba ma son mu ji wannan, saboda mu 'yan Afirka ba mu san ci gaban mu ba, ba mu san me ya kamata mu ba. Wai duk wanda ya bar ƙasar shi, shi tunaninsa ai ya riga ya ƙare da ƙasar shi ila yau tanadi. Ƙasar wasu ba taka ba ta zama taka. Wannan ƙa'idodin na rayuwa, ba muna magana akan addinin Musulunci ko ƙa'idodin, a'a, abin da ke tafiya ne a ƙa'idodin da aka tsaida na ƙasa da ƙasa. Da wannan nake kiran matasa, lokaci yayi mu cire jahilci mu aje shi gefe guda, mu cire kuma mi zan ce abin da yake kawo mana matsaloli a shiga ƙasashe. Mu yi ƙoƙari mu gyara tafiyar mu, mu yi ƙoƙari ciyar ba wanda zai hana mu. Kuma zuwa neman kuɗi ta da wata ƙasa ba wanda ya isa ya hana, domin duk duniya kowace ƙasa ana zuwa, sai dai kowa da irin siffar da yake zuwa. Karin tsawala da yawa, Allah Ubangiji ya sa abin da muka faɗa jama'a ta farga ta gane. Lokacin da zaka fita ka bar ƙasarka, abin da zaka fara tunani, ina zaka, wace ƙasa zaka, ta ina kuma zaka samu dokokin wannan ƙasa ka iya ganewa. Domin yau komai a bayyane yake. Duk ƙasar da kake so ka tafi, internet kawai zaka shiga ka rubuta abin da kake so, hadafinka. In kai baka da ilimin wannan, ka je wurin masu ilimi su maka bahas, su ma bincike menene dokokin wannan ƙasa. Wallahi komi za a baka shi a fili, clear gabanka, babu wani abu da zai ɓoye maka. Ka zaɓi dokokin da ya kamata, wani aiki kaga zaka iya yi, direba zaka iya yi, wani hanya za ba, sai ka bi hanyoyi, sai ka je ka zauna lafiya lau da mutuncinka da kima ka darajarka, ka je ka yi neman ka, ka dawo ƙasanka lafiya lau da darajarka, baka da matsala da kowa da kowa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.